Sun bar duniya ba su aihu ba. Allah ka kare mu. Za mu tashi alhadi ashara. Na'am.
بسم الله الرحمن الرحيم. 11: عن ابن مسعود رضي الله عنه قال: قال النبي صلى الله عليه وسلم: الجنة أقرب إلى أحدكم من شراك نعله، والنار مثل ذلك. رواه البخاري.
Mala yake cewa alhadi ashara, an ibn Mas'ud radiyallahu an, hadisi na 11 daga cikin jeran wannan babi da muke karatu kansa. Malam yake cewa hadisi na 11, an ibn Mas'udin, wannan hadisi ya zo daga Ibn Mas'ud radiyallahu an, yardar Allah ta ƙara tabbata a gare shi, yake cewa qala an-nabiyyu sallallahu alaihi wa sallam, manzon tsira sallallahu alaihi wa alihi wa sallam yana cewa: aljannatu aqrabu ila ahadikum min shirakina alaihi. Aljanna ita tafi kusanci sama da ɗayanku min shirakina alaihi, sama da hancin takalminsa. Ashirak shine wannan hancin takalmi wanda yake shiga tsakanin ƙafa da horce da horce, tsakanin babban horce da horcen da ke bi mishi, wannan hancin takalmin. To shine Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam yake cewa aljanna ita tafi zama kusa sama da ɗayanku tsakankanin shi da wannan hancin takalmin nasa. Abun takaicin kuma Annabi sai yake cewa wannaru mislu zalika, haka ita ma wuta, haka ita ma tana da kusanci kusan hancin takalmin mutum. Mi za mu iya kalatuwa cikin wannan hadisi? Wannan hadisi na nuna mana cewa dukkan wani aikin alkhairi, komi karancinsa, kada ka bar shi, ka yi ƙoƙari ka aikata shi. Kuma yana tsoratar da mu cewa aikin laifi, komi karancinsa, ka yi ƙoƙari ka ga nisanta da shi, saboda aljanna tana nan kusa kusa take gare ka. Bi ma'ana akwai aiki kaɗan da za ka aikata wanda zai sababin shiga ka gidan aljanna. Shi yasa Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam yake cewa faqad yatakallamu al-insan bi kalimatin wahida, mutum zai iya yin magana da wata kalma wadda take kalma ce karama, kalma ce guda karama, zai iya furta ta, min ridwanillah, kalma ce amma wadda Allah yake ƙauna, amma wannan kalmar za ta kasance, za ta zamanto ita ce sanadiyar shigarsa gidan aljanna. La yadhunnu annaha tablughu ma balagat, bai zaton cewa wannan kalmar, wannan furcin da yayi, bai tamanin za ta kai inda ta kai, amma sai ta zamanto fa idha hiya tusiluhu ila jannatin na'im, sai ta zamanto ita ce sanadin da za ta kai shi gidan aljanna. Kalma ce za ka furtawa za ta kai ka gidan aljanna. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce haka kuma mutum zai yi sabattake shi furta wata mummunan magana wadda za ta iya sanadin shigar da shi wuta, har zai yin tsawon shekara 70 yana wurgi bai kai ƙarƙashin wutan nan ba. Kaga wannan na tsoratar da mu kenan. Kenan mutum ya kiyaye. Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa lalle ita aljanna ita tafi zama kusan ɗayanku sama da halcin takalminsa. Haka kuma wuta ita ma haka ta yi zamantowa kusa haka. Saboda magana da zaka aikata, ga raina laifi, ka karantar da laifi, ko kana ganin laifi ba bakin komi ba, wannan babban hadari ne. Shi yasa ai Allah ya ba mu labari akwai waɗansu mutane waɗanda sanadiyar bakinsu Allah ya roshe ayyukansu, kuma wannan maganar da suka aikata ta kai su zuwa ga kafirci. Allah ya ba mu labari cikin Suratul Tauba, waɗansu daga cikin waɗanda Annabi sallallahu alaihi wasallam yake tafiya tare da su, sai aka samu suke faɗin wasu maganganu kan addini, kan manzon tsira sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Sai ga Allah ya sabkar da aya sukutum akan wannan magana, akan wannan izgili da suke yi, saboda bakinsu ya sha musu wannan matsala. Allah sai yake cewa wala in sa'altahum, da za a tambaye su kan wannan maganganun da suke yi, La yaqulunna, za su ce, inna ma kunna nakhudu wa nal'ab, kawai mun kutsa ne cikin magana, muna wasa ne, muna raha cikin wannan furuci da muke yi. Amma Allah sai ya ce, kulka ce da su, abillahi wa ayatihi wa rasulihi kuntum tastahzi'un. Shin yanzu da Allah da manzansa da ayoyin Allah da manzan tsira sallallahu alaihi wasallam za ku zama kuna yin izgili? Me Allah yake cewa? Allah ce, la ta'taziru, kada ku kawo hamzari, kada kafartum, hakika kun kafirta. To kaga wannan me yasa sanadiyar kafircin su? Magana da suka aikata. Kamar yadda Hausawa ke cewa, baki shi ke mi, shi ke yanke waya. To don haka ya ku yan uwa, wannan hadisi na karantar da mu cewa kada mu rena aikin alkhairi, zai yi sanadiyar shigar mu gidan aljanna, saboda aljannan nan tana nan kusa gare mu gab. Kawai mu aikata aikin alkhairi, ba mu san ba wanne ne daga cikin ayyukan alkhairi da muke aikatawa wanda zai zamanto shine sanadin shigar mu gidan aljanna. To kuma sai Annabi yake cewa, wan naru mislu dhalika, haka ita ma wuta haka take, tana nan kusan ku kaman kusan hancin takalmin mutum. Kana aikata abin da zai yi sanadiyar Allah madaukakin sarki ya shigar da kai wuta akan wannan aiki da ka aikata. Allah ka kare mu. Sai athani ashara.
الثاني عشر، عن أبي فراس ربيعة بن كعب الأسلمي خادم رسول الله صلى الله عليه وسلم ومن أهل الصفة رضي الله عنه قال: كنت أبيت مع رسول الله صلى الله عليه وسلم فآتيه بوضوئه وحاجته، فقال: سلني. فقلت: أسألك مرافقتك في الجنة. فقال: أو غير ذلك؟ قلت: هو ذاك. قال: فأعني على نفسك بكثرة السجود. رواه مسلم.
الثاني عشر، حديثنا 12، عن أبي فراس ربيعة بن كعب الأسلمي خادم رسول الله صلى الله عليه وسلم. Wannan hadisi daga Abi Firasin, shine Rabi'ata ibn Ka'ab al-Aslami, mutunan Banu Aslam ne, kuma khadimi Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, yana ɗaya daga cikin masu yi annabi hidima, yana daga cikin masu yi annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam hidima. Wa min ahli suffa, kuma yana daga cikin ahli suffa. Su wane ne ahli suffa? Su ne waɗanda suka yi hijira daga garuruwansu suka zo bi ma'ana Madina. Yanzu da suka zo Madina, an riga an rarrabe wurare da ya kamata a sassabke kowa. To kuma ga baƙi masu zauwa. To Annabi sallallahu alaihi wasallam sai sa aka gina wata babbar rumfa gab da masallacinsa, tsira da aminci Allah su ƙara tabbata a gare shi. Aka gina rumfa. Yanzu waɗannan mutane duk da suke zauwa sai ana sa su cikin wannan rumfa, su ake kira Ahlus suffa. To yana ɗaya daga cikin waɗannan ahlus suffa. Su ba abin da suke yi illa wannan wuri ne suke abinci, ba abin da suke jira illa a ce a tashi a tai a yi jihadi, ba abin da suke jira illa wani aiki na addinin musulunci ya taso su zabura domin su aikata wannan aiki. To qala, yake cewa, kuntu abitu ma'a rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, na kasance ina kwana tare da manzon tsira sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Abin da yake nufi kenan, yana kwana kusan gidan Annabi sallallahu alaihi wasallam. Ba ana nufin cewa gidan Annabi yake kwana tare da Annabi ba, la. Kuntu abitu, ina kwana tare da Annabi, bi ma'ana yana kwana kusan gidan Annabi. Ko da Annabi yakan buƙatar wani abu cikin dare, ko da Annabi yake son a yi mishi wani abu, yana gab da gidan Annabi sallallahu alaihi wasallam, sai ya tashi aikata wannan aiki, domin ya kasance mai yi ma Annabi hidima ne. Yake cewa fa'atihi, ni ke zo ma Annabi sallallahu alaihi wasallam bi wudu'ihi, ni ke zo masa da abun arwalla. In Annabi na buƙatar a kawo masa ruwa ko abun arwalla da zai yi arwalla, shi ke kama Annabi sallallahu alaihi wasallam. Wa hajatihi, haka ni ke biya ma Annabi sallallahu alaihi wasallam dukkan wata buƙata da yake da. In Annabi na da buƙatar wani abu, a kamai kaza, ko a je ayi kaza, ko ayi kaza, yana ɗaya daga cikin masu yi ma Annabi sallallahu alaihi wasallam. Kenan yana ɗaya daga cikin masu yi ma Annabi hidima, shine Rabi'at ibn Malik. Kuma sannan muna da akwai Ibn Mas'ud.
In ba ku manta, mun karanta hadisinsa baya. Shi ma yana ɗaya daga cikin masu yi ma Annabi hidima. Kina Annabi yana da masu yi masa hidima, ba mutum guda ba ne ba kadai. Akwai Ibn Mas'ud radiyallahu anhuma. Yake cewa faqala, lokacin da na zo ma Annabi sallallahu alaihi wasallam da wannan abun arwalla, lokacin da na biya mishi wasu bukatoci nasa, Annabi sai yake ce mini: salni, ka roƙe ni. Bi ma'ana ka roƙi wata buƙata da kake da wurina. Saboda yadda Annabi ya ga yana hidimta masa, yadda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ga yana masa aiki, yana biya masa ayyukan da yake da buƙata a wurinsa. Saboda Annabi karimi ne, Annabi mai karamci ne. Duk lokacin da ka yi ma Annabi wani abu na alkhairi, sai Annabi ya rama, sai Annabi ya rama ma. Shi yasa yake ce muna: man sana ilaikum ma'rufa fakafi'uhu. Duk wanda ya muku aikin alkhairi, to ku rama masa. Duk wanda ya ma abun alkhairi, kamar karama, kai ma ka yi masa da wani abun alkhairi wani lokaci ka yi masa. Ba a so mutum ya taima alkhairi, kai baka alkhairi kurum, sai dai kai a ta baka kurum, kai baka badawa. Wannan ba ɗabi'a bace ta mutanen kirki. Ana so duk lokacin da wani ya yi ma aikin alkhairi, kamar yadda Manzon Tsira sallallahu alaihi wasallam ya ce, ko wani ya yi ma wata kyauta, ko ya yi ma wani ihsani, ko wani ya baka wani abu, to ana so ka rama masa, ka yi mai kai ma daidai gurgudun ikonka. Ba a ce sai ka yi mai daidai yadda zai yi ma ba, a'a, kai ma ka yi daidai gurgudun ikonka. In mai kuɗi ya ma kyauta ta kuɗi ko ya ma wata kyauta, kai ma ka dibi wani abu da za ka iya yi masa kyautarsa ka bashi. Haka tsarin Musulunci ya zo da shi. To shi Annabi sallallahu alaihi wasallam, duk lokacin da kai masa aikin alkhairi ko kai masa wani abu, sai ya rama. Shi yasa ya ce duk wanda ya muku aikin alkhairi, fakafi'uhu, kurama masa abin da ya muku. Annabi yake cewa in har ma ba ku samu abin da za ku rama ba, to ku yi masa addu'a ta fatan alkhairi, ku ce Allah ya saka masa da alkhairi, ku yi mishi addu'a. To saboda wannan hidindimu da waɗannan ayyuka da wannan bawan Allah, sahabin Annabi sallallahu alaihi wasallam Rabi'a yake ma Annabi sallallahu alaihi wasallam, Annabi sai ya ga ƙoƙarinsa, sai yake cewa: salni, ka tambaye ni, bi ma'ana ka roƙe ni wani abu. Annabi shi mai wani abu kenan. Kaga Annabi ma ya bashi zaɓi, duk abin da yake so ya tambaya. Rabi'a yake cewa: qultu, sai ni ce, as'aluka murafaqataka fil janna, ina roƙonka, ina neman kusanci da kai, maƙwabtaka da kai a gidan aljanna. Yadda nake tare da kai a nan duniya nake ma hidima, shi zamance cewa gidan aljanna ma ina tare da kai, ina kusa da kai ya Rasulullah. Wannan sahabi ya tambaya abu mai girma. Faqala, sai Annabi yake ce mai: awa ghaira zalika, ko za ka sake tambayar wani abu wanda ba wannan ba? Ka sake wani abu, saboda wannan abin yana da girma, ka dai nemi wani abu da za ni iya yi ma. Qultu, Rabi'a yake cewa sai ni ce, huwa zaka, ni bani da wata buƙata bancin wannan. Kaji sahabi ne mai cikakken wayo, sahabi ne wanda yana da ƙwaƙwalwa, saboda ya samo tarbiyya inda Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam, saboda yana tabbacin cewa duk abin da Annabi ya basa, in dai rayuwa ta duniya ce, wata ran dai zai kare. Duk abin da ya samu, in dukiya ce, in ma menene, duk abin da ya samu dai wata ran zai komawa ga Allah madaukakin sarki. Kuma wal akhiratu khairul laka min al ula, gidan lahira shine mafi alkhairi. In yayi kyawu, to duk shi yayi zama alkhairi sama da duk jin daɗin da mutum ya samu a nan duniya. To shi yasa ce huwa zaka, ni bani da wata buƙata sai wannan. Qala, Annabi sallallahu alaihi wasallam sai yake ce mishi: fa'inni ala nafsika, ka taimake ni da kanka, bi kathrati sujud, da yawaita yin sujada. Ka taimake ni da kanka dan samun wannan gidan aljannan, ka taimake ni shi zamanto kai kuma da kanka kana mai yawaita sujada ga Allah madaukakin sarki, shi zamanto kana yawan kiyamul laili da salloli na nafilfili kafin ka samu wannan buƙata. Kaga yadda Manzon Tsira sallallahu alaihi wasallam yake. Manzon Allah shi kan kansa bai isa ya ce ma mutum wane kai dan aljanna ne ba, face sai da umarni na Allah madaukakin sarki, face sai da umarni na Allah. Duk wanda kashi Annabi ya ce dan aljanna ne, to Allah ya tabbatar ma Manzon Tsira sallallahu alaihi wasallam cewa wani dan aljanna ne. Kaga abin da ke nuna mana wannan hadisi, ita aljanna ba a samunta a zaune, aljanna ba a samunta bil tamanni, da guri da fata, sai da ni, sai da aiki. Kaga da wannan Annabi sallallahu alaihi wasallam sai ce ma wannan sahabi nasa ya koma ya zamna, ko ci gaba da abin da kake yi, ko shi an lamunce ma shiga aljanna.
Annabi na da wannan dama, amma me annabi yake ce mishi? Yake cewa fa'inni ala nafsika bi kasrati sujud, ka taimake ni, ka ji lafazin, ka taimake ni da kanka da yawaita yin sujada. Kullum abin da muke ba da misali kansa shine yadda wani zai hito ya ce ma ya lamunce ma shiga gidan aljanna, shi kan kansa bai da tabbacin cewa aljanna zai shiga. Kuma ga alama ma masu irin wannan furuci da alama da wahala ma shiga aljanna, da wahala. Duk wanda zakashin ya ce na lamunce ma shiga gidan aljanna, wallahi da wahala shi kankan shiga aljanna, saboda musuluncin nasa ma tangal tangal yake yi, musuluncin nasa tangal tangal yake yi. Saboda da wani umarni, shi wane ne, matsayin wa shike, wa ashi, kai wane ne da zaka cewa na lamunce ma wani shiga aljanna? Kai awwa, abin da za a tambaye mutumin da zai ce haka nan kenan, wane ne kai, matsayinka nawa? Ga sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallam, babu wani sahabi da ya taba ce ma wani daga cikin halittun Allah cewa kai dan aljanna ne ko na lamunce ma shiga aljanna. Duk mutanen kirki idan sun bar duniya, abin da ake musu fata shine rahimahullah, wani Allah shi mai rahama, ko wani muna kyautata zato saboda kokarinsa cikin addini, saboda taimakon addini da yayi, saboda karantar da al'umma da muna kyautata zaton wani aljanna zashi, muna kyautata masa zato. Amma kai kanka baka samu garantin shiga gidan aljanna ba, wai dan hauka da shirme da gillihuwa ka zo wai ka ce ma wani ni na lamunce ma gida shiga aljanna. Ya ɗauke ka masakar, ya ɗauke ka marashi hankali. Duk wanda kashi ya ce ma haka, to alama cewa ya ɗauke ka rudadde, ya roke ka wanda bai da hankali. Tunda kuma kuna samun cikin al'umma kuma waɗanda in an faɗa masa haka ko mutane suna aikatawa, in ibada ce a ce ta yi ka bari na lamunce ma shiga aljanna, ko in kana tare da mu kai dan aljanna ne, ko duk wanda ya ganni, akwai wanda ya ce fa duk wanda ya ganni, ko wanda ya ga wanda ya ganni, ko ya ga wanda ya ga ya ga wanda ya ga ya ga ganni, duk na lamunce mu shiga aljanna. Wai gani ne kadai shiga aljanna ne. To kuma bai mancewa, bai tunawa cewa ga Annabi sallallahu alaihi wasallam akwai mutanen da sun ka gane shi, amma kuma Allah ya tabbatar da cewa 'yan wuta ne. Abu Jahil ya ga Annabi, bal ma dan uwansa ne. Abu Lahab ya ga Annabi, bal ma dan uwansa ne. Da manyan manyan kafirai waɗanda aka yi su zamanin Annabi sallallahu alaihi wasallam tare da Annabi suke. Akwai waɗanda suka kwanta ma tare da Annabi, akwai waɗanda suka yi aiki tare da Annabi, akwai waɗanda suka ba Annabi ajiya. Amma Allah ya tabbatar mana da cewa su yan wuta ne. An gan shi shi annabin. To kenan wannan alama cewa ma kai Annabi sallallahu alaihi wasallam daraja ne, saboda ga Annabi an gane shi kuma an tabbatar da cewa wannan wuta zashi, duk da ya ga Annabi. Ganin Annabi ma bai sa bai lamunce ma shiga gidan aljanna ba. Kai musuluncin ma naka, hatta daga cikin waɗanda suka zama sahabban Annabi suka yi yaƙi, Annabi ba kowa ya lamunce ma shiga gidan aljanna ba. Bale kai ballo tumaki ballo jakai, wanda addinin kama ya zamanto shirmammen addini ne, bai zamanto cewa ma musuluncin naka ma ƙarfafa ƙarfafa ba ne ba, shi zamanto ka ce ma wai dan adam, ka ce ma dan uwanka wai na lamunce ma shiga gidan aljanna. Ba mamaki mafhumul mukhalafa ne, mafhumul mukhalafa, ba mamaki wuta ce lamunce ma. Allah shi kare mu. To Annabi sallallahu alaihi wasallam, mu diba yadda ya ce ma Rabi'a, ka diba yadda ya ma Annabi hidima, yadda yake ma Annabi aiki, yake cewa shi ke kama Annabi abun arwalla, duk wata buƙata ta Annabi sallallahu alaihi wasallam shi ke kama Annabi ita. Amma da Annabi ya ce ya roƙe sa kan abin da yake da buƙata, da ya nemi aljanna, Annabi cewa ya sake tambayar wani abu wanda ba wannan ba. Da Annabi ya ga ya nace, sai Annabi ce fa'inni ala nafsika bi kasrati sujud. Annabi ya ce ta yi ka zamna ba, Annabi sai ce ka taimake ni da kanka da yawaita ni, da yawaita sujada, da yawaita sallah, da yawaita qiyamul laili. Yadda ake samun shiga gidan aljanna kenan. Na'am, hadisi na gaba.
الثالث عشر عن أبي عبد الله، ويقال أبو عبد الرحمن ثوبان مولى رسول الله صلى الله عليه وسلم قال: سمعت رسول الله صلى الله عليه وسلم يقول: عليك بكثرة السجود، فإنك لن تسجد لله سجدة إلا رفعك الله بها درجة وحط عنك بها خطيئة. رواه مسلم.
الثالث عشر، حديثنا 13، عن أبي عبد الله، شيني دقا أبو عبد الله Wa yuqalu Abu Abdurrahman, ana ce masa kuma Abu Abdurrahman. Kenan an Abi Abdullahi, ana kiransa Abu Abdullah. Kenan kamar misali yana da ɗiya guda biyu ne, wannan lakabi ne, ana kiransa Abu Abdullah kuma sannan ana kiransa Abu Abdurrahman. Kenan yana da ɗiya biyu duka, za ka iya kiran shi da sunan wancan, za ka iya kiran shi da sunan wancan, za ka iya ce mishi Abu Abdullah, haka za ka iya ce masa Abu Abdurrahman. Shi yasa malam ya sa shi akan an Abi Abdullahi, hadisi ya zo daga Abu Abdullah, wa yuqalu, kuma ana ce masa Abu Abdurrahman. Menene sunan nasa? Sauban. Shine Sauban maula Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, mai yi ma Annabi sallallahu alaihi wasallam, bi ma'ana maulan shi ne, yana ma Annabi shi ma hidima. Maula yana ɗaukar kamar bawa wanda ka inta, kar intar da shi, bawan ka ne amma sai ka intar da shi, kuma yana ɗaukar matsayin mutumin da yake ƙarƙashin ka yana ma aiki. To shi yake cewa, qala, yake cewa sami'tu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, naji manzon tsira da amincin Allah su ƙara tabbata a gare shi, ya kulu, yana cewa alaika bi kathrati sujudi, akanka gare ka da yawaita yin sujada, fa innaka lan tasjuda lillahi sajadatan, domin kai ba za ka yi sujada ba domin Allah sujada guda, illa rafa'aka Allahu biha daraja, face sai Allah ya ɗaga darajarka ta sanadiyar wannan sujada da kai ma Allah, wa khatta anka biha khati'a, kuma sannan Allah zai kankare maka laifuffukanka. Rawahu Muslim. Wannan hadisi Imam Muslim ya fitar da shi. Kenan wannan hadisi na nuna mana ni shi ma ƙoƙari da dagiya da gabatar da ayyukan alkhairi, musamman sujada. Shi yasa ya zo da cewa fa innaka lan tasjuda lillahi sajadatan, ba za ka yi ma Allah sujada guda ba wadda za ka yi dan Allah, illa rafa'aka Allahu biha daraja, fa sai Allah sai ya daga darajarka ta sanadiyar wannan sujada da ka yi, wa khatta anka biha khati'a, kuma sannan sai Allah ya daga darajarka kuma Allah ya kankare maka khati'a daga cikin kurakuran da ka aikata. Rawahu Muslim. Imam Muslim fitar da wannan hadisi. Arrabi'u.
الرابع عشر، عن أبي صفوان عبد الله بن بسر الأسلمي رضي الله عنه قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: خير الناس من طال عمره وحسن عمله. رواه الترمذي وقال حديث حسن. بسر بضم الباء وبالسين المهملة.
Na'am. الرابع عشر عن أبي صفوان، حديثنا 14 ya zo daga Abu Safwan, shine Abdullahi bin Busrin, Abdullahi dan Busur al-Aslami radiyallahu an. Qala qala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, yake cewa manzon tsira sallallahu alaihi wa alihi wasallam ya ce khairun nasi man tala umuruhu, mafificin alkhairi daga cikin mutane shine man tala umuruhu, shine wanda rayuwarsa ta yi tsawo, ya yi doguwar rayuwa, wa hasuna amaluhu, kuma sannan ayyukansa suka yi kyawu. Wannan shine fiyayye mafi alkhairi daga cikin mutane, wanda ya yi tsawon rayuwa kuma sannan mi ayyukansa suka yi kyawu, shine mafificin alkhairi daga cikin mutane. Kenan kaga wannan hadisi na nuna mana cewa mutumin da ya yi tsawon rayuwa, wanda ya shekaru masu yawa, akwai alkhairi tare da shi, da sharaɗi shi zamanto cewa mutum ne salihi mai aikata ayyukan ƙwarai. Saboda tsawon rayuwa babu aikin ƙwarai kuma sannan wannan halaka ne. Wannan mine ne? Halaka ne. Kenan wannan shine mafhumul mukhalafa kamar da muka karanta baya. Kishiye shi menene? Shine mafificin sharrin mutane fa shine wanda yayi tsawon rayuwa sannan kuma ayyukansa suka zamanto munana. Wannan shine mafi sharrin mutane daga cikin halittun Allah. Saboda ya Allah ya ba mu labari waɗanda suke da tsawon rayuwa daga cikin kafirai. Allah yake cewa la yahsabanna alladhina kafaru annama numli lahum khairun li anfusihim. Kada kafirai su yi tsammanin cewa wannan jinkiri da muke musu, cewa sun jima duniya, wani ya hito yana cewa ya shekara 80, ya shekara 100, wani ma har da ɗoriya. To Allah yake cewa kada su yi tsammanin cewa khairun li anfusihim, alkhairi ne ga kawo kansu. Allah ce innama numli lahum liyazdadu isma, mun jinkirta musu ne Mun ƙara musu jinkiri ne suka yi tsawon rayuwa cikin duniya don su ƙara laihi, azaba su ta zamanto cikakken azaba, azaba su ta zamanto da tafi kowace azaba girma, don su tara laihi wajen Allah madaukakin sarki. To kaga tsawon rayuwa, idan Allah ya baka tsawon rayuwa kuma kana aikin alkhairi, wannan babban aiki, babban ni'ima ce gare ka, babban ni'ima ce sama da wanda yake da rayuwa gajera. Zaka yi shi alkhairi, zaka yi shi mi, zaka yi shi alkhairi. Shi yasa manzon tsira sallallahu alaihi wa alihi wasallam yake cewa kada ɗayanku yayi gurin mutuwa. La yatamanna yanna ahadukumul maut, kada ɗayanku yayi gurin mutuwa ya ce ni in mutu, in mutu in huta, saboda wata jarabta ko rashin lahiya da wani abu da Allah ke jarabtar bawansa. Annabi ya ce kan wanda yayi haka, saboda me? San tana yiwuwa ayyukanka na alkhairi, ayyukan da zaka gabatarwa su ka shiga samu shiga aljanna, takan yiwu suna nan gaba. To kaga idan ka mutu ba mamaki kuma ya zamanto ayyukan ka munana su ya zamanto sun rinjaye ayyukan alkhairi. To dai wannan hadisi na nuna mana cewa Annabi sallallahu alaihi wasallam ke cewa khairun nasi man tala umruhu, mafi shi alkhairi daga cikin mutane shine wanda ya doguwar rayuwa, da sharadi kuma wa hasuna amaluhu, kuma aikinsa, ayyukansa suka yi kyawu. Wannan hadisi Imamu Tirmizi ya fitar da shi, wa qala hadisun hasan, hadisi ne wanda yake mai kyawu. Busur ana cewa bi dammil ba'i, ana ma ba'un bi ma'ana damma, wa bisin, kuma ana karanta shi tare da sinin almuhmala, sinin wadda ba ta da ɗigo kenan, sinun wadda almuhmala kenan wadda ba ta da ɗigo. Idan an ce almujmala kenan shinun mai ɗigo, ita ake kira almu'jama. Wannan almuhmala kenan sinun wadda ba ta da ɗigo. Na'am, alkhamis ashar.
الخامس عشر، عن أنس رضي الله عنه قال: غاب عمي أنس بن النضر رضي الله عنه عن قتال بدر، فقال: يا رسول الله، غبت عن أول قتال قاتلك المشركين، لئن الله أشهدني قتال المشركين ليرين الله ما أصنع. فلما كان يوم أحد انكشف المسلمون، فقال: اللهم أعتذر إليك مما صنع هؤلاء، يعني أصحابه، وأبرأ إليك مما صنع هؤلاء، يعني المشركين. ثم تقدم فاستقبله سعد بن معاذ فقال: يا سعد بن معاذ، الجنة ورب الكعبة، إني أجد ريحها من دون أحد. قال سعد: فما استطعت يا رسول الله ما صنع. قال أنس: فوجدنا به بضعا وبضعا وثمانين ضربة بالسيف أو طعنة برمح.
Biramhin, biramhin.
برمح أو رمية بسهم. ووجدناه قد قتل ومثل به المشركون. فما عرفه أحد إلا أخته ببنانه. قال أنس: كنا نرى أو نظن أن هذه الآية نزلت فيه وفي أشباهه: من المؤمنين رجال صدقوا ما عاهدوا الله عليه، الأحزاب، إلى آخرها. متفق عليه.
Na'am, barakallahu fik ya isa. Alkhamis ashara, hadisi na 15, an Anasin radiyallahu an. Wannan hadisi ya zo daga Anas, yardar Allah ta ƙara tabbata a gare shi, Anas dan Malik. Qala, yake cewa ghaba ammi Anasun, yake cewa ghaba ammi Anas ibn Nadr radiyallahu an qitali Badr. Anas dan Nadr, Anas dan Malik yake ba da labarin cewa ammin shi bai samu zuwa yaƙin Badar ba. Kenan am shine zamanto wan uba ko kanan uba.
Kenan Anas dan Malik radiyallahu an shina da baffansa, wan baban shi ne ko kanan baban shi suke kira ammi, shi zamanto wan baba ko kanan uba. To shi ma wannan wan babansa ko kanan baban shi ne, to shi ma sunan shi Anas, kamar takwaran shi ne, matsayin wan baban shi yake ko kanan baban shi, kuma sunan shi shi ma mi, shi ma Anas. Amma shi Anas bin Nadr, shi kuma wancan Anas dan Malik radiyallahu anhuma, Allah ya ƙara yarda da gare su. To shine yake cewa ya samu rashin zuwa hwashin yaƙin Badar da aka gabatar. Da wani dalili ba a haka yi muna ba, menene yasa bai ta yaƙin Badar ba, amma da bai zo ba, shi yasa ya zama to gaba kenan, ya samu hwashin zuwa yaƙin Badar da aka gabatar. Faƙala ya Rasulallah, shi Anas ibn Nadar sai zo ya ce ya Rasulallah, gibtu an awwali qitalin qataltal mushrikina, na samu rashin zuwa hwashin yaƙi na farko da kai na yaƙar mushrikai. Ya zo yana ba da Annabi sallallahu alaihi wasallam hamzarinsa, ya samu rashin zuwa yaƙi na farko da Annabi ya yi dangane da yaƙar mushrikai. Sai ya yi alƙawali yake cewa la'inillahu ashhadani, da Allah maɗaukakin sarki zai nuna mini qitalal mushrikina, wani yaƙi ya zo wanda za a yaƙar mushrikai, la yuriyanna Allahu ma asna'u, da Allah zai nuna abin da zan aikata, da Allah zai nuna abin da zan aikata. Kenan wancan yaƙin da bai gabatar ba, kenan yana nuna hamzarinsa cewa na rashin zuwa da bai ba, amma sai ya yi ce inda Allah zai nuna masa wani yaƙi da zai zo nan gaba, da Allah zai nuna irin jarumta da ƙoƙarin da zai gabatarwa a cikin wannan yaƙin. Ana nan falamma kana yawma Uhud, yanzu sai ga yaƙin Uhud ya zo, za a ta yi wurin yaƙin Uhud. Yaƙin Uhud a wace shekara aka gabatar da shi ta hijira? Bayan wace shekara? Shekara ta biyu. Yaƙin Badar ta biyu. Akwai gyara. Ba Badar ba, Uhud. Shekara ta uku, jamil. Shekara ta uku aka gabatar da yaƙin Uhud. Shekara ta uku, barakallahu fik. An gabatar da shi a shekara ta uku. To falamma kana yawm Uhud, mun san da cewa a cikin sira dalilin zuwa yaƙin Uhud da aka gabatar ba a shirya yaƙin ba gadan-gadan, bal ma nan samu dan cece ku ce tsakanin sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallam kan wannan ayari da yake tahi. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya tambayi sahabbansa, yaya kuke gani, mu tai mu yi dakon su ne bakin Uhud, ko mu tsaya gida domin mu yi kariya a cikin wannan wuri, mu zamanto muna kare garinmu? Sahabbai sai suka yi san dan cece ku ce, wasu suka ce a tsaya, wasu suka ce a tai a tarbe su. Yanzu waɗanda suka ce a tai a tarbe su, sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ga sun yi yawa, Annabi sai shiga gida ya ɗarmo kayan yaƙi, ya yi sulkensa, duka makamansa da ɗamarar yaƙi Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ɗauro. Annabi na cikin gida sai sahabbai suka sake shawara, sai suka ce ba mamaki Annabi yana so mu zamna, kuma ku kun matsa da cewa a hita, to kada a tai, Annabi bai son hita, ku kuma kun ce a tai. Yanzu in Annabi ya dawo sallallahu alaihi wasallam, mu ce masa mun yanke shawara mu zamna gida domin mu yi kariya. Bayan Annabi ya hito sai suka ba Annabi wannan labari. Annabi sai ce a'a, ai bai dacewa ga Annabi, ga wani annabi shi shirin yaƙi kuma sannan shi dawo shi banye shi. Annabi ce dole sai an hita. To shine Anas yake ba mu labarin falamma kana yawma Uhud, falamma kana yawmu Uhud, yanzu ranar da ya kasance ranar Uhud ce, in kashafal muslimun, musulmai sun tattarwace, sun wace. Me yake nufi a nan? Mun san yaƙin Uhud da aka yi an samu jarabawa mai girma, wanda sahaba Annabi sallallahu alaihi wa sallam duk tarwacewa suka yi, suka wace. Allah ya jarabce su, an samu jarabawa, suka zamanto akwai waɗanda suka ruga suka watse aka bar Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Shi yasa Anas yake cewa falamma kana yawm Uhud, Ranar da ya zance ita ce ranar Uhud, in kashafa muslimuna, musulmai sun wawwace, bi ma'ana sahabban Annabi sun wawwace, wasu sun arci, wasu sun yi kaza, an wawwace, an wawwatsu. Faqala, sai Anas yake cewa: Allahumma a'tadhir ilaika mimma sana'a haula. Ya Allah, ina ba da hamzari na dangane da abin da waɗannan bayi naka suka aikata. Sun aikata kuskure na rugawa da suka yi. To shi yana ba da hamzarinsa, yana kuma ba su hamzari, uzuri, cewa Allahumma a'tadhir ilaika mimma sana'a haula, ina ba da hamzari na dangane da waɗannan 'yan uwa nawa suka aikata na wawwacewa da suka yi. Ya'ani ashaba, yana nufin abokansa, ashabu wanda ke tare da su a wannan yaƙi. Sai ke cewa wa abrau ilaika mimma sana'a haula, kuma na barranta da abin da waɗannan mushrikai suke aikatawa, ya'ani al-mushrikun, ya'ani su waɗannan mushrikai, ya barranta da abin da suke aikata saboda su ba musulmai ne ba, kenan ba shi ba su. Amma waɗancan kurakurai da suka yi sahabbai na Annabi sallallahu alaihi wasallam, sai yake cewa ya ba da uzuri na danganci abin da suka aikata. Summa taqaddama, kawai Anas sai ya shiga gaba, ya shige gaba. Fastaqbalahu Sa'ad bin Mu'adh, sai ya haɗu da Sa'ad dan Mu'az a cikin wannan yaƙi, suka haɗu, suka gamu. Faƙala, sai Anas yake cewa: ya Sa'ad bin Mu'az, ya kai Sa'ad dan Mu'az, aljannatu wa rabbil ka'aba, aljanna, aljannatu wa rabbul ka'aba, ko wa rabbil ka'aba, aljanna, ina rantsuwa da ubangijin Ka'aba, aljanna, bi ma'ana kamar yana ganin aljanna. Inni ajidu rihaha, ni tabbat ina jin kamshin aljanna, min duni Uhud, nan kusan Uhud, nan gaban da ke fuskantar Uhud, ina jin kamshin aljanna. Wannan wata ilhama ce, wata karama ce Allah madaukin sarki ya bayyana masa. Yana jin kamshin aljanna tun kayan ya shi, kuma sai da ya yi rantsuwa ga Ubangiji cewa aljanna wa rabbil ka'aba, kina rantsuwa da ubangijin Ka'aba, aljanna, kuma sannan yake jin, yana jin kamshin aljannan nan tsakankanin Uhud, da shi da Uhud suna tsakankanin juna. Qala Sa'ad, Sa'ad yake cewa: famastata'atu ya Rasulullahi ma sana'a. Sa'ad yake cewa wallahi ba zan iya aikata abin da Anas ya aikata ba a wannan yaƙin, ba zai iya aikata abin da ya aikata ba, saboda ya ga irin gumurzu, ya ga irin abin da ya yi, ya ce shi ba zai iya ba. Kaga adalci na sahabbai, ya ga yayi abin da shi tabbata ba zai iya ba, kuma ya bayyana hakan. Qala Anas, Anas sai yake cewa, Anas dan Malik kenan wanda ya rawaito hadisi, sai ya ci gaba da cewa: fa wajadana bihi, sai muka iske shi, shi Anas ɗin, wancan ammin shi, sai suka iske shi bid'an wa thamanina darbatan bisaifi, sai muka iske shi an yi mishi bugu sara 80 da ɗoriya, aka yi mishi sara 80 da ɗoriya cikin jikin shi. Au ta'natan, koko shi zamanto biramhin, koko suka da mashi, mun iske an yi mishi suka 80 da ɗoriya cikin jikin shi da mashi. Au ramyatan bisahamin, koko shi zamanto kibiya ce aka sa aka yi ta halbin shi, yana da halbi 80 da ɗoriya cikin jikin shi. Sai yake cewa wa wajadanahu qad qutila, sai kawai muka iske shi ga yana an kashe shi, yayi shahada. Dama ya bayyana cewa zai aikata abin da Allah zai bayyanar da abin da zai aikatawa, irin ƙoƙarin da zai yi, kuma gashi ya samu bi ma'ana shahada, har yana jin kamshin aljanna tun kayan ya shige ta. Anas yake cewa wa wajadnahu qad qutila, kawai sai muka zo muka iske an kashe shi. Wa mathala bihi mushrikuna, mushrikai sun cakankana gawar shi duka, sun cakankane ta, an yi mishi kaca kaca. Abinda addinin Musulunci ya hana kenan. Ga tsari na Musulunci, ko fada ake tsakanin kafirai da musulmai, idan an kashe kafiri ba a cakankana shi, a ce a sassare shi ko a mishi guntu guntu ko a walakantar da gawar shi. Wannan Musulunci ya hani a kansa. Amma su da yake mushrikai ne, ba addini gare su ba kuma ba ka'ida gare su ba ta yaƙi, amma sai suka aikata abin da suka so, sai suka cakankana shi, suka yi mishi Bi ma'ana illa sosai, bayan ya mutu kawai suka ci kankana shi duka, aka yayya mu gawar shi. Anas yake cewa fa ma arafahu ahadun, babu wani wanda ya iya gane shi, illa ukhtuhu bi bananihi, sai ya uwarsa ita dai ta iya gane shi. Ko shi ta gane shi ne bi bananihi, ta hannun yatsun shi, horota ta hannun shi ta gane shi ne, saboda irin kashi wadda suka yi mishi, irin sara da suka da ya samu ga jiki ne, ba a iya gane shi. Ya uwar shi kadai ta gane shi. Ko shi ba ta gane shi ba ne ta huska, a'a, ta gane shi ta hannu ne tunda ya uwar shi ce, ta san abun da ke da hannun shi da sauransu dai, ta gane shi ta wannan hannun nashi. Qala Anas, Anas yake cewa kunna nara, Anas dan Malik yake cewa mun kasance muna gane cewa, muna ganin, au nadhunnu, ko muna zaton cewa, anna hadhihi al-aya, wannan aya da Allah yake faɗa, nazalat fihi, an sabkar da ita ne saboda Anas dan Nadir, wa fi ashbahihi, da wasu waɗanda ba shi ba, wasu waɗanda suka yi ƙoƙari irin nasa. Wace aya ce? Ita ce aya da Allah ya karantar, Allah da ya sabkar da ita cikin Suratul Ahzab. Allah yake cewa minal mu'minina rijalun sadaqu ma ahadullah, daga cikin masu imani akwai wasu mazaje, sadaqu ma ahadullah, sun gaskanta alƙawalin da suka yi ma Allah. Minal mu'minina rijalun sadaqu ma ahadullah, Allah ya gaskanta alƙawalin da suka yi masa. Sun yi ma Allah alƙawali. Mu diba alƙawalin da yayi ma Annabi sallallahu alaihi wasallam alƙawali cewa in ranar Uhud ta zo, Allah zai bayyanar da abin da zai aikatawa, kuma sannan ya gaskanta ni alƙawalin da ya ma Allah. To shine Allah yake cewa lalle daga cikin masu imani rijalun, akwai wasu mazaje, sadaqu ma ahadullah, sun Allah ya gaskantar da alƙawalin da suka yi masa. Allah sai ce fa minhum man qada nahbahu, daga cikin waɗannan mazajen akwai waɗanda suka biya buƙatar su. Man qada nahbahu, suka biya buƙatar su, dama buƙatar su shine su yi shahada, kuma sun biya buƙatar, sun samu shahada. Wa minhum man yantazir, kuma daga cikin su akwai waɗanda suna nan suna jiran shahadan nan. Wa ma baddalu tabdila. Allah ya ce ba su canza addinin Allah ba, ba su canza addini ba canzawa, yadda suka yi alƙawali kuma haka suka tabbatar da alƙawalinsu. Wannan hadisi me yake nuna muna? Yana nuna muna mujahada, mutum ya yi ƙoƙari ya ga ya bar duniya a cikin ayyuka na alkhairi, ayyuka abin yabo. Saboda ga wannan sahabin tun yana cikin duniya, tun bai mutu ba yake cewa.